Ina jin ciwon ga kowane yaro hisa ma muharin na kawo ta na ga kowane ɗaya mulmuje ya yi jiki, ita ko sai tsanewa.
Wannan ita ce marainiya Ummi, 'yar wata 7. Na haɗu da ita a ɗaya daga cikin cibiyoyin kula da masu matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki na ƙungiyar ba da agaji ta MSF da ke jihar Katsinan Najeriya. Ƙanwar mahaifin Ummi ce take kula da ita, sai dai tana shan wahala wajen shayar da jaririyarta da kuma Ummi duk a lokaci guda.
Kai da ka samu ƙoshi ka ƙoshi, yaro ya ƙoshi, da ka samu bai ya tamna ya ji babu ya ta kuka iyaka ƙarshe kenan.
Ni 'yar Sokoto ce, jihar da ke kusa da Katsina. Shi yasa wannan rahoton yake taɓa zuciyata sosai. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yara miliyan 2 'yan ƙasa da shekara 5 ne suka yi fama da yunwa a arewacin Najeriya bara. Amma a shekarar nan adadin ya ninka zuwa sama da miliyan 4.4. Ƙungiyar MSF ta shaida mana cewa ayyuka sun sha mata kai a yankin. Gani nan a ɗaya daga cikin ɗakunan da ake duba yara masu fama da ƙarancin abinci mai gina jiki a cibiyar MSF a Ƙofar Marusa da ke jihar Katsina. Duk inda ka juya akwai jariri ko jaririya wadda ko wanda ke kuka, kuma iyayensu mata sun riƙe su sosai a jikinsu. Wannan wurin na da zafi sosai kuma iska bai dai ma samun shiga sosai gaskiya. A wata cibiyar MSF, Dr. Muhibba Kangiwa tana yawan ganin yara masu fama da wannan matsalar.
Seeing them in that condition do affects me mentally because you make all provisions for the patients to be better, but yet still you have mortalities at the end and patients will give up right in front of your eyes.
A nan na haɗu da Jamila, wadda ta kawo ɗanta cibiyar a 'yan kwanakin da suka wuce. Ta shiga damuwa bayan jikinsa ya kumbura kuma babban asibitin gwamnati da ta kai shi sun kasa yi masa magani.
Daga nan yayin shi dai tamo wata abin da abin da sake koshi abin nonon da yake tsotsa dan abincin da yake ci. To wadata abinci ne ba muna ƙauye ne barayi suka hana mu zama. Da muna sa muna noma, amma yanzu noman ya gagara, mijina yanzu sai dai ya buɗo.
Kamar Jamila, yawancin mutanen da muka haɗu da su a Katsina manoma ne. Hauhawar farashi a Najeriya ya sa farashin kayan abinci sun ƙara tsada. Bugu da ƙari, 'yan fashin daji sun tilasta wa manoma da yawa tserewa gonakinsu, inda suke komawa cikin birnin Katsina don samun mafaka. A matsayina na uwa, ina jin takaici in ga yara suna zaune a yanayi marasa kyau. Duk da cewa a jihar Katsina babu sansanonin 'yan gudun hijira a hukumance, amma dai akwai unguwannin da 'yan gudun hijira kan zo su samu mafaka, kamar wannan unguwar wadda ake kira Hilin Polo Turaruka, kuma wannan unguwar tana tsakiyar birnin jihar Katsina. Ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwar, Alhaji Abubakar, ya gayyace mu zuwa gidansa. A da yana da gona mai girma wadda yake noma abubuwa da dama a wajen birnin Katsina. Amma bayan 'yan bindiga sun yi ta kai hare-hare ƙauyensu, Alhaji Abubakar da iyalinsa sun gudo zuwa birnin Katsina. Yanzu sai dai kawai ya tura 'ya'yansa su fita su je su yi aiki.
Mu girka so ɗaya. Maganar wake ko ki nemo alayyahu ki sa dumban nan ta ƙaura, mun gusa da ita. In Allah ya yarda wannan ina fata. Wanda ke badawa yau ya zo ana bashi. Dole kin ga zuciya dole ta halba.
Wani mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya ya shaida wa BBC cewa sun sauya salon yaƙi da waɗannan 'yan bindigar domin taimakawa manoma su iya komawa gonakinsu. Mataimakin gwamnan jihar Katsina ya gaya mana cewa gwamnatinsu na iya ƙoƙarinsu wajen daƙile matsalolin da ke janyo yunwa.
Mutanen jihar Katsina babban sana'a su noma ne da kiwo. To don haka muka shirya da jami'an tsaro, sojan sama da na ƙasa da na 'yan sanda da civil defense, duka dai aka haɗu aka yi tsawon wata guda ana ƙoƙarin a ga cewa duk inda aka san daba ce ta waɗannan 'yan ta'adda an kiliyarin nasu. Idan aka samu aka kora su daga inda suke hana mutane zuwa gona, jama'a za su koma gona su yi noma.
To idan ka ce baka yadda da alƙaluman da aka samu daga ƙungiyoyin ba da agaji ba, ku ina naku alƙaluman ku a gwamnatance?
Abin da ke faruwa, inda aka fi kawo waɗannan alƙaluman cewa suna ƙaruwa, wuraren da babu mai iya shiga ne ya je nemo wannan bayanin. Wuraren ba su iya shigowa ba tare da jami'an tsaro ba, ko wani ka aika ya taya aiki ma ba zai iya zuwa ya yi ba.
Kuma nan ne ake ba mu rahoton cewa alƙaluman na hawa.
Amma iyalai kamar na Jamila har yanzu suna jiran lokacin da za su iya komawa gonakinsu, sai dai kafin nan yaransu na ci gaba da fama da yunwa.
Fata ga ɗana Allah ba shi lahiya, Allah ka sanya kuma wannan abu ya zama mu tarihi, Allah ka sa Allah ka kawo mu ƙarshen wannan al'amari, mu ma mu shiga mu noma. Mu noma yadda kowa ke noma, mu samu mu ɗauko mu zo mu aje mu iyali su ci.